Wanda shi sauran kakanmu cikin musulunci da aka akaram kuma Allahu bismillah. Sannan ana tunatar da ni shine wakilin shugaban gudanarwa na jiha, Allah ya ƙara lafiya.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وأزواجه أجمعين. رضي الله تعالى عن السادة التابعين والعلماء العاملين ولأئمة الأربعة المجتهدين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، وبعد. السلام alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Bayan gode wa Allah mai girma da ɗaukaka da salati akan Annabi sallallahu alaihi wa sallama da addu'a ta fatan alkhairi wa magabata, shugabanni da iyaye, ganin babu lokaci ba za mu tsawaita muƙaddima ba. Waɗanda suka rasu cikinsu Allah ya ji kansu, Allah ya gafarta musu. Waɗanda suke raye tun daga shi shugabanmu na ƙasa da ƙasa Sheikh Muhammadu Sani Yahaya Jingir da mataimakansa da ainihin gudanarwa da agaji, muna roƙon Allah, Allah ya taimake su. Wannan kwamiti na matasa wanda muka haɗu yau a wannan munasaba, Allah Ubangiji muku kyakkyawan sakamako. Shekaran jiya ina tunawa iwar haka muna wani gari na Boddo, can kuma kwamitin rugage. To alhamdulillah, a wancan kwamiti ɗin bayanin da aka yi, wani malami ya tashi ya ce to muna da irin wannan kwamiti guda 11 ƙarƙashin wannan ƙungiya ta Jama'atu Izalatul Biɗa wa Iqamatis Sunna. Sai ce to yanzu ku duba kwamiti guda ɗaya a nan, an kira abin da wa'adin ƙasa na rugage. To wannan wa'adin ya yi albarka ƙwarai da gaske, kuma ga wannan ma kuma garin Kumo. Kuma wannan ɗin har ni na fi jin daɗinsa saboda me? Domin da na zo na haɗu da shi ɗaya daga cikin wakilan Yalwan Shandam, da ya gani muka gaisa, ce malam ka gane? Na ce ban gane ka ba. Ya ce to ai kai ka fara mana tafsiri a Yalwan Shandam. Ni kuma wallahi ban gane shi ba, yanzu ma na jin yana jina. Na ce to ai alhamdulillah tafiya ta yi kyau, kaga kenan mu da muka dan fara tsufan nan in muka wuce za ku maye gurbin mu. Yanzu ba mu mutu ba ma gashi nan kuma maye gurbin mu gashi nan, alhamdulillah tafiya ta yi kyau, Allah ya yi albarka. To idan wannan wadi da aka zazzaga yanzu a nan fi sabilillah, nan ma ana ganin akwai ƙarancin lokaci ba zazzaga shi gaba ɗaya ba, don ina ganin babu wanda ya gama maddarsa gaba ɗaya. To Allah Ubangiji ya ƙara muku basira, kuma alhamdulillah ai ta ƙoƙari duk dai manufarmu da ku da mu ɗin da ku ɗin gaba ɗaya, manufarmu dai Allah ya karɓi ayyukanmu, Allah ya ba mu aljanna, Allah kuma ya karɓa mana. Saboda haka mu yi ƙoƙari mu kyautata wannan aiki. Kuma kamar da na faɗa, sauran dattawan kun ga daga wanda suka mutu sai wanda suke raye, su ɗin ma dai wanda bai mutu ba wani ba zai iya zuwa wannan aikin ba. Shekaran jiya da na je Bauchi, na je har gidan Sheikh Yahuza Muhammad, na gaishe shi har gidansa, Malam Yahuza. Na ce malam Allah ya karɓi aiki, kaga malam ya tsufa, malam na gaishe ni ɗin ma dai na tsufa balle shi kam. To kun ga wannan aikin sai ina tuna lokacin da muka yi wa'azin, lokacin muna matasa irin kunnan, inda Alarama Usman Adam yana nan zai bada wani shaida. Mun taba zuwa wani wa'azi Sabon Layi Awak, ni da shi mun je garin 12 dare yayi, 12 na dare. Na ce to yanzu malam ya za ya ce mu yi wa'azi kawai, ai ko mutanen sun yi barci ma wadansu za su ji. Wallahi tallahi 12 dare aka haɗa sifika muka kama wa'azi 12 dare. In Alarama Usman Adam ya zo ku tambaye shi zai gaya muku wannan magana. To alhamdulillah yau tafiya ta yi tafiya, gashi Allah ya kawo mu yau. Ni yanzu nake muku magana, lokacin da naje Yalwan Shandam da shi malamin ne yake faɗa, lokacin bani da ɗa ko guda ɗaya, ko ɗaya bani da shi. Amma yanzu ina da ƴaƴa 30 masu rai, 30 maza da mata. Ai tafiya ta tafi ko banda jikoki. To kuma gashi aikin ba mu mutu ba, gashi na Allah alhamdulillah Allah ya kawo madadin mu suna ta aiki. Shi wannan shugaban matasa tun babu na san shi, mutum ne mai ƙoƙari. Lokacin da ji an ce an sa shi shine shugaban matasa na ƙasa, na ce to alhamdulillah an je ƙwarya daidai da ita. Wani wa'azi da na ji yau da safen nan, Wato imani sai babban mutum malam, in kaga mutum ya da imani kuma ya mutu da imani, to ba ƙaramin arziki Allah ya masa ba. Allah ya sa mutu da imani. Wani yana wa'azi yau da safe na rediyo nake jin sa, ya ce ya taba zuwa wa'azi Zaria. To sai aka sauke shi gidan wani babban mai kuɗi, mai kuɗi ne sosai mutumin. Da aka sauke shi ya ce sai kuma aka ce yayi wa'azi akan zakka, yayi wa'azi akan zakka da kuma illolin rashin cire zakka. Yace alhamdulillah, Allah ya bashi dama yayi wa'azi sosai akan zakka din da kuma halin da wanda bai fita zakka ba zai shiga. Yace bai gama wa'azin ba, shi alhajin da mai gidan yana kwance a can sama, gidan sama. Sai ya ce a ji a cewa malami ina son ganin sa. Aka zo aka ce malam, alhaji ya ce yana son ganin ka. Yace ni ban san shi ba ma. Muka haura da shi muka je na gan shi muka gaisa. Yace malam, tun da kake wa'azi akan zakkan nan, tun da ka fara har yanzu ina sauraron zakkan, ka je ka gaito min malamai guda 10, ku zo ku min lissafin dukiya na, yau zan cire zakka. Da bai ce ba zakka ba, sai yau zai cire. Ita shi kana ya ce ina murna na je na gayyato malamai muka zo. Yace tun da daddare misalin ƙarfe 11 muke lissafin zakkan har asuba muna lissafin zakkan, kuɗin bai kare ba. A kowane miliyon 40 za a cire miliyon 1, a kowane miliyon 40 za a cire miliyon 1. Yace sai da muka kai har sallan asuba sannan tukun muka samu muka gama lissafin zakkan. Da muka ɗauko amount ɗin abin da za a cire, muka zo muka ce alhaji gashi na mun gama lissafi ga. Yace malamin ya ce dan mai dan barkwanci ne, ya ce ina lissafi, ya ce to yau ka wata ni ma in Allah da zan sayi gida. Shi malamin da yake wannan magana ya ce ina lissafi wannan zakka aka cire ta aka danka mana ita, to ni ma insha Allah zan sayi gida. Lokacin na jin bai da gida. Yace to abin da zai baka mamaki, da aka nuna wa alhaji amount ɗin kuɗin, ya duba ya duba, ya ce kai malam, ku yi haƙuri, ba zan cire zakkan nan ba. Wallahi ta yau da asuba, in wanda ya ji progress yau da safe ya ji wannan magana. Yace ƙarshen ta dai muka yi tarashin sa, muka ce to in ba za ka cire duka ba ma, mu da muka kwana muna lissafi za mu tafi haka ne. Yace to sai dai a ba da 1/10 abin da aka kawo din. 1/10. Yace to abin da zai baka mamaki, 1/10 ma sai ya ce ba kuɗin da a bayar ba, sai da sayo buhunan masara da shinkafa da menene, wato dai a baka kuɗin ne ba zai iya ba. Wallahi ta yau da safe nake ji wannan magana. To yanzu kaga babu imani ne. In akwai imani ka ba da wannan ɗiban da duka, meye ne abun? A miliyon 40 ɗaya zaka ce su banu Isra'il fa kashi 1/4 suke cirewa. Lokacin banu Isra'il 1/4 suke cire zakkan, mu kuma yanzu aka ba mu 1/40. To meye ne abun kyaman duk ba za ka bayar ba. To kun ga mu ƙungiyar alhamdulillah Allah ya taimake mu da ƙarfin imani, yanzu mai kuɗin ma zai cire zakkan. Haka amfanin gona, haka shanu, haka mai duk za a cire zakkan. Yanzu zuwa mu wannan na Borno din, in ka ji irin bayanin da aka yi masu shanun nan, shi malam Allah Abubakar, ku nemi kasa din an ɗauka abin nan, ku nemi ku je. Yace yanzu mu Yahudawa sun samu a gaba, suna ta magana akan kabilanci. Ai yanzu na ji wani ina magana akan kabilanci, ya ce akan kabilanci nan to Yahudawa sun samu a gaba. Dama kuma Allah ya faɗa cikin Qur'ani, walan tarda ankal yahud walan nasara hatta tattabi'a millatahum. Yahudu da Nasara ba za su taɓa yarda da ku ba sai kun bi addinin su, ku bar musulunci ku bi addinin su. Zai mu bar addinin musulunci mu bar su mu bi su, ba zai yi ba. To amma yanzu abin da Yahudawa suka samu a gaba, suna so su kawo mana kabilanci. Yace sun je wani gari Enugu, da suka je garin, shi mai ba da labarin ya ce da suka je aka ce duk wanda ya filatanci a harbe shi, ba dama kai filatanci, sai dai ko kai turanci ko dama dama kai Hausa, amma dai inda kai filatanci a harbe ka. Yace to wannan kabilanci yanzu shi ka yaɗo. Kuma bayan wannan ƙasashen Turai sun samu a gaba, sun sa musulunci ma a gaba. Kuna ji yanzu America tana cewa za ta kawo Najeriya hari, ko ni ɗaya na ji wai saboda Kiristoci sun ce ‘yan ta'adda su kaɗai ake kashewa. Yanzu wannan magana gaskiya ne? Ai ba gaskiya ba ne. To ana so a fake da wannan a zo a yaƙe mu, mu musulmi, saboda wato ana baƙin ciki wannan wazuka da muke yi da yadda musulunci yake ci gaba, to ana baƙin cikin abun. To yanzu ana fakewa da wannan, ana so a zo a yaƙe mu. Allah ya kare mu daga sharrin su da makircin su. Wannan kwamiti na matasa, Allah ya muku albarka, kuma ya ci gaba da ƙoƙari. Lokacin da muke matasan irin kuɗi mu haka muka yi ta ƙoƙari, ba mu sa abun zai kawo mu yawar haka ba. Yanzu to gashi na mun fara SPI yanzu, amma alhamdulillah da duk za ku yi wa'azi za mu bi ku muna sauraro. Allah ya ƙara imani, Allah ya sa mu gama lafiya, Allah ya sa kuma dukkaninmu nan babu ɗan wuta ko ɗaya. Allah ya sa nan tashi kiyama baiwa juna labari wannan wa'azi da muka yi, duk mu shiga aljanna. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullah li wa lakum. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Alhamdulillah, mun saurari wakilin shugaban gudanarwa na jiha, Sheikh Hussein Kumo, Allah ya saka da alkhairi. Sannan za mu saurari wato jawabi na godiya daga shi wato daraktan agaji na wannan jiha mai albarka, jiha ta Gombe. Gashi nan shi ma ya iso, yana da minti 1 insha Allah.
Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala ashrafil mursalin nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, wa ba'd. Jama'a, assalamu alaikum. Mun gode Allah madaukakin sarki da ya nuna mana wannan rana, ya baiwa jagororinmu ikon zuwa wannan gari domin karantar da mu addini. Muna addu'ar Ubangiji Allah ta'ala ya saka musu da alheri, Allah kuma ya ji kan iyaye, Allah Ubangiji ya hana ganin bakin ciki duniya da lahira, Allah sa lahirar mu tafi duniyar mu kyau. To alhamdulillah, a batun da har kuma bayan malamai sun yi, sai aka ce wai dan agaji ya zo ya yi magana. To maganar da zan yi shine, na bayan na gode Allah da muku wannan addu'a ta alkhairi, ina fatan mu matasa da aka kira mu aka ce mu zo mu saurara, to lalle lalle ne ya kamata ka ɗauki wannan abun da aka karantar da kai, ka je ka ƙoƙari ka kimanta aiki a kansa. Ba wai kawai ka ji mun kwamitin matasa mun je mun ji kuma ka manta da aikin ba. To idan kai haka ba kai ribatu da wannan zuwan ba. Don haka muna fatan Allah ta'ala ya sa mu iya ƙoƙarinmu mu ga cewa wannan aiki da ake karantar da mu ma mu je mu ɗabbaka, mu dage, mu ci gaba da ƙoƙari, mu yi kuma biyayya ta addinin musulunci. Ba wai kawai ka tafi yanzu shugaban majalis, shugaban kwamitin matasa ya zo, ka zo ka ba shi haɗin kai, kuma ya tafi, ka zo ka bar naka, kana cewa shi ma matashi ne, kai matashi ba ne. To in kai haka, to fa lalle lalle ina tabbatar muku biyayyar bata kyautatu ba. Don haka ka yi iya ƙoƙarinka, idan kai wa naka biyayya, yayi wannan biyayya, to fa nan ne da'ar ta zama da gaske. Don haka Allah Ubangiji ya taimake mu. Shi shugaban matasa na ƙasa da kuma na jiha da sauran mataimaka, muna addu'a Ubangiji Allah ta'ala ya sa sakamakon wannan gidan aljanna. Allah Ubangiji ya saka da alheri. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Mun saurari shi daraktan agaji na jiha wanda ya gabatar da jawabi na godiya, Allah ya saka da alkhairi. Sannan a yanzu za mu gayyaci shi wakilin shugaban majalisar malamai na jiha, a Sheikh Hamza Adam Abdulhamid, wanda ga sakataren majalisar malamai wanda yake na wato wannan guri, Malam Abubakar Kumo, shi sakataren malamai na jiha ko shine wanda yake wakiltar shugaban majalisar malamai, haka ne? To don haka zai zo ya gabatar da jawabi na shugaban majalisar malamai, da fatan Allah ya saka da alkhairi. Akramukumullahu, bismillah. Kuma na'am, Sheikh Abubakar Mahmud Fuma. To Allah ya saka da alkhairi. To na faɗa da ya yi ƙwarai kuwa. Sai an ɗan matsa.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، إن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها, وكل محدثة بدعة, وكل بدعة ضلالة, وكل ضلالة في النار. وبعد، السلام عليكم. A kullum muna ƙara godiya ga Allah Ta'ala, godiyar da ba ta da iyaka, saboda ni'imomi da ya mana da ba sa kirguwa. Mafificinsu shine ni'imar musulunci. Muna roƙon Allah ya rayar da mu akai, ya kashe mu akai, ya tashe mu akai, ya mai da mu aljannarsa ta firdausi domin sa. Muna roƙon Allah ya gafarta mana, ya mana rahama, ya gafarta magabatanmu, iyayenmu da kakanni, ya musu rahama. Mu'assisin wannan ƙungiya mai albarka, ƙungiyar Jama'atu Izalatul Bid'a wa Iqamatis Sunna, wato Sheikh Ismail Idris bin Zakariya, muna roƙon Allah ya gafarta masa, ya masa rahama, ya gafarta malaminsa Sheikh Abubakar Mahmud Gumi, ya masa rahama. Khalifan malam na farko kuma shugaban majalisar malamai na ƙasa, shugaban majalisar zartarwa ta wannan ƙungiya, Sheikh Muhammad Sani Yahaya Jingir, Allah ya taimake shi kan dukkan al'amuransa, kada ya bar shi da dabarbarunsa, ba shi da ƙarfi, ba shi da dabara face da Allah. Muna roƙon Allah ya jingina masa ƙarfinsa da dabaransa wajen gudanar da wannan majalisa, ya taimaki masu taimaka masa a dukkan majalisu, majalisan zartarwa, wato majalisan gudanarwa, majalisan agaji, da dukkan kwamitoci a dukkan majalisu da kuma dukkan matakai. Idan muka zo mataki na jiha inda ake gudanar da wannan, muna tare da shugaban majalisar malamai wanda ya umarce ni da in wakilce shi saboda wasu ayyuka da suka sha gabansa, bai samu damar halarta ba. Ya so ya zo da kansa, amma dai saboda ayyuka yadda suka yawa gare shi, ya ce to in wakilce shi. Muna roƙon Allah ya taimaki malam da kuma dukkan masu taimaka masa a dukkan majalisu. Haka zalika wannan ƙaramar hukuma inda ake gabatar da wannan shiri, muna tare da shi shugaban majalisar malaman yanzu haka a nan, shi ma muna roƙon Allah ya taimake shi da masu taimaka masa a dukkan majalisu da kuma dukkan matakai da kuma kwamitoci. Shugaban majalisan, shugaban wato kwamitin wato wa'azin matasa, muna tare da shi a nan. Akarmakallahu, muna roƙon Allah ya ƙara maka taimako, ya ƙara maka basira tare da dukkan masu taimaka maka a dukkan majalisu da kuma dukkan matakai. To, abu na farko zan, da yake an ce kwamitin na matasa ne ko? Yawwa, to mu kuma dattabai ne. Da gani na kun san na tsallake wajen tashi ɗin ko don ban da fiffiken tashi yanzu. Yawa, ba inda zan tashi in je. To, ina ga dattabai za su iya ba da shawari ga matasa, ko ba haka ba? Saboda idan mutum ya tsallake matakin, to ana ganin saboda lura da cewa ya ga jiya yana ganin yau, to zai iya hango gobe. Don haka ana sauraronsa. To, abu na farko, matasan nan Allah ya azurta mu da su da waɗansu baiwa da yawa. Da yawa daga cikinsu, wato Allah ya haɗa musu abu da yawa. Na farko, da yawa daga cikinsu mahaddata Ƙur'ani ne, malamai ne, masu tafsiri, masu wa'azi, masu sana'a ne, a gefe guda kuwa 'yan boko ne. Mafi yawansu aka samu suna da digiri na farkon nan kama aƙalla. Yanzu misali, shugaban matasanmu na jiha digiri ne da shi, da digirgir. Kaga yayi biyu kenan ko? Abun da ya rage masa digirdigir ne ya rage masa. Kuma yana kan hanya, insha Allah, Allah ya bashi. Kafin nan ya haddace Qur'ani gaba ɗaya, daga Bismillahir Rahmanir Rahim har minal jinnati wan nas. Sannan malami ne mai tafsiri, ni shaida ne, don da hannuna nake rubuta sunansa duk shekara a matsayina na sakataren malamai na jiha. Duk shekara da hannuna nake rubuta sunansa cikin wanda majalisa ta zauna, majalisar malamai ta zauna a matakin jiha ta tantance, ta ga ya cancanci a tura shi tafsiri a mataki na jiha. To kaga ya haɗa wannan abubuwa duka. To lura da wannan ba ƙaramar baiwa Allah ya muku ba.
Ku yi aiki da ita wajen inganta al'amura. Daga ciki akwai ɗan kuskure kaɗan wajen gabatar da ni ɗin nan. Shi mai gabatarwan ya ce Malam Abubakar Kumo. Haka ne sunana jama'a? Wayanda suka sanni haka ake kira na? Don ina Kumo kawai sai sunana ya zama Abubakar Kumo? To ba da Kumo ba ma nake aiki, da Kalcingi nake aiki. Don Kumo na zo cirani ne. Yawa, in ina jingina gari ne ga kaina, to Kalcingi nake jinginawa, ba Kumo ba. Ban taɓa jingina Kumo wato a gare ni ba. Ba a Kumo aka haife ni ba, to a Kumo ne dai na girma. Yawwa. Sunana Abubakar Mahmud Puma. Yawwa, don ni yanzu haka Fukuman Kalcingi ne. To zan je ina Fukuman Kalcingi kuma ina liƙa wani gari? To wani abu ya faru irin haka a wayansu shekaru, wani wa'azi da kwamitin matasa na ƙasa ta shirya, ta jero sunayen mutane waɗanda suke cikin wannan al'amari, sai aka sa da spika na jiha a wancan lokacin, wajen sunan nasa suka sa Janjasko, aka buga fa aka sa Janjasko. Muka gani muka ce, kai, wa yake ba su shawarin nan ne? Sunayen yara ne tun irin na secondary ɗin nan. To ba su yi bincike suka gane asalin full name ɗinsa, official name nasa ba. Wannan Janjasko ba official name ba ne, suna ne wanda watakila sai wanda suka makaranta da shi suke kira, suke aiki da shi. To don haka ina aiki da wannan dama in ja hankulan matasa da Allah a kowane mataki su dinga kula da yadda ya kamata su dinga gudanar da abubuwansu. Abu na gaba, kasancewa malam bai samu daman zuwa ba, kuma alhamdulillahi shugaban matasanmu na jiha, kuma wanda za mu ce yana wakiltar malam wajen ku, shaida ne cewa duk wani abun da aka tashi nema na gudanar da aikin matasa, malam yana ba da goyon baya. Haka ne, shugaban matasa? To, don da mu ake zartar da komai. Ba wani abun da yake tashi na gudanar da harkokin wannan aiki da malam baya wato mai da hankali kuma ya ba da gudunmawa duk abun da zai iya domin ganin nasarar wannan abu. Don haka muna fata Allah ya saka masa da alheri. To malam ya ce a ja hankulanku wato game da abu na farko kam, wanda in mun tsaya kan wannan maganan malam kawai ya wadatar. Ya ce in kana da kyau ka ƙara da wanka. Yana yaba wa ayyukan nan kuma yana wato ana ganin tasirin ayyukan na kwamitin matasa, amma kasancewa babu wani level na kirki, babu wani level na nagarta. A ce idan mutum ya iso waje kaza to ya gure nagarta, shikenan ya tsaya wajen. Ko akwai wannan a rayuwa? To duk yadda mutum yake da kyau sai a ce ya ƙara da wanka, ko ba haka ba? In ya ce ai yana yi sau uku, a ce to ya je sau huɗu. In ya ce sau 12 ma yake yin wankan, a ce to bai ɓaci ba, ya ƙara ya zama sau 13. To bisa wannan ƙa'idan ne malam ya ce a ja hankulanku, baiwan da Allah ya muku na ƙananan shekaru, na ilimi ɓangare biyu, ilimin addini da ilimin zamani, ku dinga aiki da shi, kuma ku dinga gabatar da wato abubuwan da za su taimaka wa ƙara bunƙasan ayyukan agajin, ayyukan kwamitin. Na ce agaji saboda ni ɗan agaji ne, sai ban ankara ba kawai sai na ji kalman agajin ya fito a bakina. Wato malam ya ce a ƙololuwa abun da za ku mai da hankali a kai na farko ya kasance duk abun da kuke kuna yi a kan ikhlasi. Da yadda zamani yake gudana. Akwai wani littafi da shugaban matasan na jiha, ina da wani littafi ya zo ya karɓi yaro, ban san ma yaushe zai damin da shi ba.
Akramakumullahu, wanda ya ɗauki kayan babansa, Allah ya saka da alheri.
Wato, akwai tsare-tsare masu kyawu bisa lura da zamani wanda za su taimaka wa gudanar da al'amuran matasa, da shi shugaban kwamitin matasan ya zo ya karɓa daga wurina. To muna fata za ku dinga yin aiki da irin wayannan saboda ganin cewa an nausa ayyukan wannan kwamiti gaba. Daga ƙarshe, Allah ya ƙara muku taimako, Allah ya ƙara muku lafiya, Allah ya ƙara muku buɗi da wadata da duk wani abun da za ku yi aiki da shi wajen ciyar da addinin Musulunci gaba. Kuma ku tuna, Bahaushe na cewa yara, yara manyan gobe, ko ba haka ba? Yawwa, to idan iyayen naku suka shuɗe, wata rana ku ne masu runguman aikin. To Allah ya taimake ku, Allah ya ɗora ku kan daidai, kada ya bar ku da barbarunku. Wa sallallahu wa sallama ala Muhammadin wa alihi ajma'in, walhamdulillahi rabbil alamin.
Allah ya saka.